الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Barka mu da sake kasancewa a wannan darasi namu mai albarka na karatun littafin Ta'alimul Muta'allim Tariqut Ta'allum na babban malami al-Imam Burhanu al-Islam Az-Zarnuji, tilmizu sahibul Hidaya. A yau za mu tashi darasi na takwas, zama na takwas kenan. Idan ba a manta ba, muna dai fasali ne da yake magana akan girmama ilimi da ma'abota ilimi. Malam ya ce wa hukiya an Sheikh Shamsul A'immati Alhalwani rahimahullahu ta'ala ko na'am hukiya an Sheikh, ai mun tsaya ne akan fa inna man allamaka harfan, okay, afwan, mun tsaya ne akan wa min ta'zimil ilmi ta'zimul kitabi ko? Yana cikin girmama ilimi girmama littafi. Yanzu muna magana ne akan girmama littafi. Fa yanbaghi li ɗalibil ilmi alla ya'khudha al-kitaba illa bi taharati. Ya kamata ɗalibin ilimi kada ya ɗauki littafin sa sai da tsarki, sai ya zama yana da menene, wato tsarki. Wa hukiya, an hakaito daga Sheikh Shamsul A'immati Alhalwani Alhalawani rahimahullahu ta'ala, yana cewa inna ma niltu hadha ilma bit-ta'zim. Babban malami ne ya ce ai wannan ilimi ni kam abin da ya same shi, abin da babban dalilin da ya sa na same shi shine girmamawa. Fa inni ma akhadtu al-kaghada illa bit tahara. Rike ma akhadtu al-kaghada. Al-kaghada shine al-qirtas, an gane ko? In tahriku al-qirtasa lam tahriku alladhi tadammanahu al-qirtas yasiru ma'i haythu sakallat raka'ibi wa yanzilu in anzil wa yudfanu fi qabri, inji Ibnu Hazm. Takardu, an gane ko? Al-qirtas, al-kagada shine al-qirtas, al-kagada shine as-sahifa, takadda, takaddun ilimi. Ban taba ɗaukan takaddu na ilimi na karatu ba, shine alkagada, takaddun ilimi ko fefofi na ilimi, papers, sai da me? Sai da tsarki. To kaga ya samu wannan ilimi ne, ba ni sunan shi, saboda tsabar girmama, ba ni sunan shi, ilimin da yake karɓa. Wa Shekul Imamu Shamsul A'immati As-Sarkhasi, ga wani malamin, Shekul Imamu Shamsul A'immati As-Sarkhasi rahimahullahu ta'ala, kana mabtunan wa kana yukarriru menene? Eh, kana mabtunan, mutum ne mai ciwon ciki. Mabtunan, wato Allah ya jarrabe shi da maradul batani, shine mabtun, mutum ne wanda yake mai yawan ciwon ciki. Wa kana yukarriru fi lailatin, wato yukarriru daga karrara, yukarriru maimaita darasi. Idan yayi karatu yana maimaitawa a dare ɗaya. Fa yatawadda'u fi tilka lailati, sai ya rinka maimaita alwala a wannan dare ɗaya 17 marra, sai ya yi alwala 17. Mabtunan, mai ciwon ciki ne. Wa kana yukarriru fi lailatin fa yatawadda'a fi tilka lailati 17. Idan yana karatu, mutum ne mai karatu mai ilimi, yana zaman karatu, to amma zaman karatun da zai yi dan kai ya zauna ba ilimi, a dare ɗaya sai alwala guda 17. Allahu akbar. Imamu Sarkhasi kenan. Li'annahu kana la yukarriru illa bi tahara, baya maimaita wani littafi da zai karanta sai da tsarki. Wa hadha li'anna al-ilma nurun, wannan ya faru saboda shi ilimi haske ne, wal wudu'u nurun, kuma ita ma alwala ma haske ne. Kaji, ilimi haske, alwala ma haske. Fa yazdadu nurul ilmi bihi, dan haka sai hasken ilimi ya karu da hasken alwala. Nurun ala nur kenan.
Da haka ɗalibin ilimi ya rinka riƙe alwala abu ne mai kyau. Zama da alwala a lokacin darasi wannan abu ne mai kyau. Amma yanzu ɗalibai, Allah ya sauke, mutum Ƙur'ani zai riƙe izu 60 yana riƙe da shi, yana karatu yana tusa. Haga babu tarbiyya a cikin wannan, babu sani ya kamata, ba girmama karatu, ba girmama ilimi. Shi yasa za a yi ta wahala ana ta yi amma ba albarka. Min ta'zimi alwajibi alla ya mudda rijlahu ilal kitabi. Yana daga cikin girmamawa na wajibi ga littafi, kada mutum ya ajiye littafi kuma ya sa kafarsa yana taɓa littafi, ya miƙe kafarsa ga littafi, ba a yi. Ko mutum ya ajiye ƙur'ani kaga ya miƙe ƙafa. Shi yasa za ga wasu masallatan ba sa bari an sa ƙur'ani mutum ya miƙe ƙafarsa, saboda ba girmamawa. Za a sa ƙur'ani, to ba ma ƙur'ani ba, littafin addini ma ba a miƙe mai ƙafa a kan shi, saboda ƙafarka da kake zuwa kake taka najasa da ƙazanta ba daɗi, babu mutuntawa a ciki. Wa yada'u kutubat tafsiri fawqa sa'iril kutubi ta'aziman. Kuma ana so ɗalibi ya ɗora littattafan tafsiri, wa yada'u ɗorawa, kutubat tafsiri, littattafan tafsiri, fawqa sa'iril kutubi, a saman sauran littattafai, ta'aziman, don girmama ilimin tafsiri ɗin. Ma'ana in an samu wannan littattafai ne tafsirai, waɗannan littattafai ne na fiqh, littattafai ne kaza, to ya kamata littafin tafsiri ya zama shine a sama. Shine wa yada'u kutubat tafsiri fawqa sa'iril kutubi ta'ziman, wala yada'a ala alkitabi shay'an akhar. Kuma baya ɗorawa wani abu akan littafi. Ba a so a ɗora wani abu wanda bai kai littafi daraja ba akan littafi, kamar a ɗora wa littafi kayan wanki, ko a ɗora wa littafi sabulun wanki, ko a ɗora wa littafi omo, ko a ɗora wa littafi wani abu da wanda yake ba bai kai shi daraja ba, wannan ba a yi. To wannan yanzu muna magana ne akan girmama littafi a karatu. Wa kana ustazuna Sheikhul Islam Burhanuddin rahimahullahu ta'ala, malamin mu Sheikhuddin Burhanul Islam Burhanuddin, Sheikhul Islam Burhanuddin, Allah masa rahama, ya haki an sheikhin min al-mashayikh, yana hakaitowa daga wani malami cikin malamai, anna faqihan kana wada al-mahbarata, wani malamin fiqihu shine faqihan, wada al-mahbarata, ya dora tawada, al-mahbara, an gane tawada, alal kitab, akan littafi. Wata rana yana rubutu ne, kun san da tawada suke rubutu ko? Mu ne yanzu muke da biro, kai ma ai ruwan tawadar yana cikin biron ne, zamanantar da tawadar akai kawai. To wannan malami yana cikin rubutu sai dora mahbara alal kitab. Wa ta'rifuna al mahbara? طيب، فقال له بالفارسية برنيابي. To sai aka ce da shi a farisanci barnayabi, barnayabi, lalle ba za ka taɓa samun amfanin iliminka ba, shine barnayabi. Wannan farisanci ne, ba za ka taɓa samun amfanin ilimi ba. Kenan wanda yake zai zo saboda yana karatu baya girmama littafin da yake karantawa. Mutum ya karatu ya wullar da littafi, mutum ya karatu ya ajiye shi a wulakance, ilimin da ke ciki ka jefar da shi a wulakance. To shi aka ce da shi barna ya bi, ai ba za ka samu amfanin iliminka ba. Wa kana ustazuna alqadi Imam al-ajallu fakhrul Islami, babban malamin mu mai wannan suna al-ma'ruf bi Qadi Khan, wanda an san shi da suna Qadi Khan rahimahullah, ya kula yana cewa illam yurid bi dhalika al-istighfafa, to idan mutum bai yi nufin wulaƙanta littafin ba, ya ɗora wani abu a kai, ko ya ɗora tawada akan littafi, ko ya ɗora biro akan littafi, ko ya ɗora wani abu akan littafi, kawai larura ta sa ya ɗora, lam yurid bi dhalika al-istighfaf. Mai istighfaf? Karanta darajar abu. Bai niyyar karanta darajarsa ba, fala ba asabi, babu laifi. Amma wal aula an yataharraza anhu, abin da yafi dacewa mutum ya kiyaye haka, kada ya rinka ɗora wasu abubuwa akan littattafai na ilimi, wallantana Qur'ani uwa uba. Wa min at-ta'zim al-wajibi an yujawwida kitabata al-kitabi, yana daga cikin girmamawa na wajibi na girmama littafi, yujawwida daga tajwid ne, kyautatawa, an yujawwida kitabatar kitabi, ya kyautata rubuta littafi, rubutu. Rubutu ɗin nan da ake, inda a yi rubutu to a kyautata rubutu, shi ma girmama littafi ne. Wala yukarmita, Kada rinka ƙananan rubutu. Alƙarmatatu ko alƙarmata a Larabci shine ƙananan rubutu. Wala yuqarmita, kada ya yi rubutu ƙanana ƙanana. Yanzu kaman ku da kuke rubuta aliki, kan mutum ya zo ya rubuta rubutun da ya yi ƙanana, bayan kwanaki ba zai iya gane mai ya rubuta ba. Shine wala yuqarmit. Wa yatruka alhashiyata, kuma ana so ya rinka barin hashiya, illa inda darura ce, sai dai larura. Me hashiya? Ha? Gefe gefen nan haka, an gane? Yauwa, hashiya gefe. Shi littafi ba a so a cike shi gaba ɗaya daga farko nan zuwa ƙarshe. Ba shi yasa za ga duk rubutun da ake ana yin sa a cikin box ba haka. Dole akwai gefe gefe, shine hashiya. To yana cikin girman littafi a yi shi da hashiya. Nan ka buɗe littafi kaga ba da wannan gefe gefen hashiyan. Kun gane hashiya ko? Yawwa, jam'in sa hawashi. To duk littafin da aka yi shi babu hashiya baya kyau, ba a girmama shi ba. To sai dai inda larura. Ra'a Abu Hanifa radiyallahu anhu ko rahimahullahu kitaban ya wato yuqarmitu fil kitab, katiban kenan, yuqarmitu fil kitab. Abu Hanifa wata ran ya haɗu da wani marubuci, yuqarmitu. Me yuqarmitu? Yana yin ƙananun rubutu. Faƙala: lima tuqarmitu khattaka? Me yasa kake yin karmada a rubutunka, kake yin ƙananan rubutu? In ishta tandam, idan fa kai nisan kwana za ka yi nadama. Me yake nufi da in kai nisa za ka yi nadama? In ka daɗe kai shekaru, idan ka yi rauni, za ka yi nadama. Ya aka kai wannan ƙananan rubutun ka, gashi rubutun ka ne ka kasa karanta. Akwai rubutun da wallahi wani ko gilas ka sa bai zai karanta ba. Wa in mutta tushtam, in ishta tandam wa in mutta tushtam. Idan kuma ka mutu sai an zage ka, don in an zo karantawa za su ce ka wannan ya wulaƙanta ilimi, ya yi rubutu marasa kyau. Idza shikhta wa da'ufa basaruka, idan ka tsufa, shikhta daga sheikh ne ai, a sheikh dattijo ko, in shikhta ka zama dattijo tsoho, wa da'ufa basaruka, idan ka yi rauni, nadimta ala zalika, za ka yi nadama akan wannan aikin. Wannan maganar Abu Hanifa ne da ya gaya wani marubuci. Wa huki an shekhi al-imam Majduddin As-Sarjaki, ga wani malamin shi kuma ya kaito da gare shi, annahu qala: ma qarmatna illa nadimna. Ba mu taɓa yin karmatsa ba fa sai da muka yi nadama. Me karmatsa? Ba mu taɓa yin ƙananan rubutu ba sai da muka yi nadama. Duk wanda ya yi rubutu ƙarami wallahi sai ya yi nadama. Wa man takhabna illa nadimna. Ba mu yi zaɓe-zaɓe ba. Kamar mutum ya zo a karatu ya ɗauki wannan ya bar wannan, ya ɗau wannan, intikhab kenan. Ya ce da zarar mun yi wannan wallahi sai da muka yi nadama akan wannan abun. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Wa ma lam nuqabil illa nadimna. Haka kuma duk ilimin da ba mu yi a muƙabalarsa, in an ce muƙabala, compare and contrast. Idan ka rubuta fassara karatu ko ka ɗauki ilimin karatu na hadisi ko tafsiri, to muƙabala shine sai ka samu littafin wani wanda nasa ya fi naka inganci, sai ka yi muƙabala, ka ce karanto in karanta nawa. Ma'ana ka karanta, ka yi going through mistakes, ka gyara kurakurai. Duk wanda ya rubuta wani abu na ilimi bai yi muƙabala ba, an gane ma'anar muƙabala? Yau ka duba naka da na wani, to sai ka yi nadama. Wayan bagi an yakuna taqti'ul kitabi murabba'an. Yanke rubutu da za a yi ko littafi ya kamata ya zama murabba, kamar yadda duk wani littafi a duniya murabba ne. Kun gane? Kamar yadda wannan yake. In an ce murabba, me ake nufi da murabba? Four corners. Ya kamata taqti'ul kitab din ya zama murabba ne. Yawwa, kamar yadda yawanci ake yi, in ji haka Abu Hanifa shi ma ya faɗa, Allah ya masa rahama. Bayan bagi an yakuna taqti'ul kitab, gutsutsurewa littafin ya zama murabba ne. Fa innahu taqti'u Abi Hanifa, dan haka Abu Hanifa yake yi shi ma a littafansa. Wa huwa aisaru ila raf'i, kuma shi fi saukin dagawa, wal wad'i da ajiyewa, wal mutala'a da kuma saukin karantawa. Ar-raf dagawa, al mutala'a ha karanta, wal wad' kuma ajiyewa. Wa yanbaghi an yakuna fil kitabi shay'un min al wala yanbaghi ne ko Wa yanbaghi alla yakuna fil kitabi. To kuma suka ce ba a so a cikin littafi da mutum yake rubuta a samu wani abu na ja, jan abu haka, kamar ba sa son jan launi. Fa inna hasani'ul falasifati, saka jan launi a cikin littafi wannan aikin malaman falsafa ne, abin da suka kirkira ne. La sani as-salafi, ba aikin magabata na ƙwarai ba ne. Wa min mashayikhina man kariha isti'mal al-murakkab al-ahmari, daga cikin malamanmu akwai wanda ya kima a hada da baki da wani murakkab. In an ce murakkab al-ahmar, wato rubutun da za a hada shi da baki da ja, da ja da wani abu, al-murakkab al-ahmar. Ina fata ana fahimta. Yawwa, ba sa so, cikin malamanmu akwai wanda ba sa so ana mu'amala da jan abu. Wannan dai yana cikin girman littafi. Wa min ta'zimi al-ilmi ta'zimu shuraka'i, yana daga cikin girmama ilimi girmama abokanan karatu. Yanzu ya gama girmama littafi, to ya zo kuma girmama abokanan a karatu ko? Yawwa, ta'zimu shuraka, abokanan karatu. Fi talabil ilmi wa darsi, wajen neman ilimi da darasi. Wa man yata'allamu minhu, da kuma wanda ake neman ilimin a wajensa. Wa tamalluqu mazmumun, akwai abin da ake ce da shi at-tamalluq, illa fi talabil ilmi. At-tamalluq ka nuna tsananin kwaɗayi, shine at-tamalluq, tsananin kwaɗayi da tsananin son abu, shine at-tawaddudu wat-talattufu. At-tamalluq, at-tamalluq bil qaf, at-tawaddudu wat-talattufu, tsananin kwaɗayi, tsananin son abu. Abun zargi ne a ga kana nuna mayatarka da kwaɗayinka, illa fi talabil ilmi, sai dai akan neman ilimi ne. To akan neman ilimi kan ya halatta a yi mai at-tamalluq. At-tamalluq fa innahu yanbaghi an yatamallaqa li ustazihi, yana da kyau ɗalibi yayi tamalluki wa malaminsa, ya tamalluki, ya nuna tsananin kwaɗayinsa ga malaminsa, wa shuraka'i, da abokanan karatu, liyassafi da minhum, dan ya fa'idantu daga gare su. Wa yanbaghi li ɗalibil ilmi alla yastami al ilma wal hikmata bitta'zimi wal hurmati. An yastami akai zai zama, yana da kyau ɗalibin ilimi an yastami al ilma, ya rinka sauraron ilimi da hikima da ake bashi, bitta'zim, da girmamawa, wal hurma, da alfarma. Sauraron kansa da za ka rinka yi, ka rinka sauraron sa da alfarma da girmamawa. Wa in sami'a almas'alatal wahidata, idan mutum ya ji matsala ta ilimi guda ɗaya, awil kalimatal wahidata, ko kuma kalma guda ɗaya, alfa marra, ko da ku sau 1000 ne. Ma'ana inda za ka ji wannan ilimin sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau huɗu, har sau 1000, to duk da za ka saurari wannan kalma ɗin da za a baka, to ka ji ta da girmamawa da mutuntawa. Ina fata ana fahimta. Da girmamawa da mutuntawa, ka sani in an ce ka girmama zancen wani, an yana magana kana girmama shi, kana sauraron zancensa. Qila man lam yakun ta'zimuhu ba'da alfi marratin ka ta'zimihi fi awwali marra falaysa bi ahlin lil ilmi. Duk wanda bai zamanto girmama iliminsa ba kamar wato ba'da alfi marra bayan, wato duk wanda bai zama girmama iliminsa bayan ya ji shi sau 1000 ba, ya zama kamar yadda ya ji shi sau ɗaya ne ba, to wannan baya cikin ma'abuta ilimi. Abin da ake so a ce yanzu, idan wannan littafin Ta'alimul Muta'allim da nake koya maka, wannan littafin, kaga yanzu kana jin sa farkon ji ne, shine awwal marra, to ka mai da hankali kana saurara dan kar wani abu ya kubuce maka ko? To haka kuma ake so idan ka ji shi sau 1000, wani malami ya zo yana karantar da shi sau 1000, kuma wani malamin bayan ka ji sau 1000, to kar ka ce a wannan ai na gama da shi, ko kuma lokacin yana karatun kana surutu, kaga ka nuna baka girmama shi. To wannan yana nuna rashin ikhlasin mutum. Kamar an yi tafsirin Qur'ani ka ce ba mu da an fassara mana mun ji yanzu, ai ba sai mun sake ji ba. A ai shi ilimi duk lokacin da ka dada jinsa kana samun karuwa. Allah sa kuna ganewa. Da kamar lam yakun ta'zimuhu ba'da alfi marratin ka ta'zimihi fi awwal marra, duk wanda girmama iliminsa bayan ya ji shi sau 1000 ba daidai yake da irin jinsa na farko ba, ya bambanta, to wannan baya cikin ma'abuta ilimi. Wa yanbaghi li talibil ilmi alla yakhtara naw'a Ilmin bi nafsihi, ya kamata ga ɗalibin ilimi kada ya zaɓi wani nau'i na ilimi a karan kansa shi, bal yufawwidu amrahu ila al-ustazi, ana so ya miƙa, yufawwidu shine ba shi ce fawwala, ya fawwala al'amarinsa zuwa ga wato malaminsa. Fa innal ustaza qad hasala lahu at-tajarubu fi dhalika, saboda malaminsa ya samu experience, shine at-tajarub, experience. Me experience da Hausa? Ha, me za mu ce? Kwarewa, kamar kwarewa, yana da kwarewa. Hasala lahu at-tajarub, ya samu kwarewa fi zalika. Duk abin da zaka nema na ilimi, to akwai wanda ya riga ka, ba gwanda ka tambaye shi ba? Duk wanda yake tambaya cikin al'amuransa yana samun nasara. Fa kana a'rafa bima yanbaghi, malamin shi fi dacewa, shi ya fi sanin abin da ya fi dacewa ga kowane mutum ɗaya, likulli ahad, wa ma yaliqu bihi bi tabi'atihi, da abin da zai dace da ɗabi'arsa. Wataƙila malamin ya ganka sai ce, kai, na kafi karkata akan fiƙiu, ka je ka zama ɗalibin fiƙiu. Kai, wannan kafi karkata akan harkar tafsiri, to ka je ka yi tafsiri. Wannan kafi iya nahawu, to ka je ka mai da hankali ka zama masta a nahawu. To malami shine ya kamata ya ba wa ɗalibi shawara. Wa kana shaykhul Imam al-ajallu al-ustaz Burhanuddin yaqulu, babban malami yana cewa, kana talabatul ilmi fi zamanil awwali, ɗaliban ilimi a zamanin farko, yufawwiduna umurahum fi ta'allumi ila ustazihim, suna fawwala al'amarin sa neman ilimi zuwa ga malamin su. Fakanu yasiluna ila maqasidihim, suka kasance suna isa zuwa ga biyan bukatunsu, wa muraduhum, da manufofinsu, muradihim, da manufofinsu. Saboda me? Saboda sun miƙa al'amarinsu zuwa ga malamansu. Wal'ana, ya ce, amma yanzu, ka duba tun wancan lokacin fa, yaktaruna bi anfusihim, ɗalibai sai dai kawai kaga mutum ya zaɓi littafin da zai karanta da kansa kawai. Fala yahsulu maqsuduhum, dan haka tunda su suka zaɓa da kansu, ba su ba malami zaɓi ba, to abin da suke nema ba sa samu, min ilmi, na ilimi, da wal fiqi, da fahimtar addini. Wa kana yuhka anna Muhammad bin Isma'il al-Bukhari, an hakaito Imam al-Bukhari, shi Muhammad bin Isma'il al-Bukhari, kana bada'a bi kitabis salati, ya fara karatun kitabus sala ala Muhammad bin al-Hasan, akan a wajen Muhammad bin Hassan. To sai shi Muhammad bin Hassan ya ce da shi, faqala lahu Muhammad rahimahullahu ta'ala, izhab wa ta'allam ilm al-hadith, kai yaro nan, ka tafi ka je ka nemo ilimin hadisi. Bukhari ne ya fara zuwa karatu kafin ka bai zama Bukharin fa. Imam Bukhari ya je wurin Muhammad bin Hassan ya karatu. To shine wannan malami ya bashi shawara, ya ce, ka ina gan kana da ido akan ilimin hadisi. Allah ji kan Muhammad bin Hassan. Ashe kaga duk abinda Imam Bukhari ya samu yana da lada, shi yasa shi ya ce, izhab wa ta'allam ilm al-hadith, lima ra'a anna dhalika al-ilma alyaqu bi tab'ihi, saboda abinda shi malamin ya gani ilimin hadisin shi ya fi dacewa da ɗabi'a Imam Bukhari. Fa talaba ilm al-hadith, ya je nemi ilimin hadisi, fasara fihi muqaddama, har sai zama shine ake kaddamar da shi, ana gaba gaba da shi, ala jami'i a'immatil hadisi, akan sama da dukkan malaman hadisi gaba ɗaya. Saboda me? Ya bi shawaran malaminsa. Ɗalibi yana samun albarkar karatu in ya bi shawarar malamin shi. Wa yanbaghi li ɗalibin ilmi an yahtariza an al-akhlaqi az-zamimati, ya kamata ɗalibin ilimi ya nisanci al-akhlaq, ɗabi'u, az-zamima, na zargi, marasa kyau. An gane? Wa yanbaghi li ɗalibin Allah ya jalisa qariban min al-ustazi inda sabiqi, ya kamata ɗalibin ilimi kar ya zauna kusa gindin malami a lokacin karatu, shine inda sabiki, a makale masa ta yadda ko da ɗan ya saki iska ko ya yi tusa zai ji, kaga bai kamata ba. Bi ghairi daruratin, wato in dai ba da larura ba. Shi ma ɗan adam ne, ya kamata a ɗan bashi ya ɗan sha iska. Bal yanbaghi an yakuna bainahu wa bainal ustazi qadrul qausi, bari dai abin da ya kamata tsakanin ɗalibi da malami akwai ɗan rata kaɗan, ya kai kamar qadrul qausi, tsawon baka. An san baka ko? Akwai kwari da baka, to iya tsawon bakan alƙaus. Yawwa, ma'ana ya dan dai ba da space, kun gane ko? A ba da space, ya dan ba da ɗan rata in za a yi karatu tsakaninsa da malami.
Fa innahu aqrabu ila at-ta'zim, wannan shine yafi kusa da girmamawa. Wa yanbaghi, malam ya ce ya kamata lil talibul ilmi an yahtariza, kiyaye, an al-akhlaqi az-zamima, wato munanan halaye. Fa innaha kilabun ma'anawiyya, saboda waɗannan ai wato amfani da munanan ɗabi'u, to an kamanta su da karnuka a ma'ana. Mutum yana ɗaukan wato kama ne irin ta kare. A nan malam ya nuna mana a ma'ana duk wanda yake da mummunan ɗabi'a to bai da bambanci da kare. Me kare? Su karnuka suna cutar waɗanda suke kusa da su. Kare zai cutar da wanda yake kusa da shi. Haka kamar yadda kare zai cutar da wanda yake kusa da shi, to haka kuma munanan ɗabi'un suke cutar da wanda kake kusa da su. To shine fa innaha kilabun ma'anawiyya. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa kuma ya ce la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun wala sura. Kun gani, annabi ya ce duk gidan da yake akwai kare, mala'ikar rahama baya shiga. Haka duk gidan da yake akwai hoto a makale a rataye, mala'ikar rahama baya shiga. Haka duk wanda ya ajiye kare a gidansa ba mala'ikar rahama. Duk wanda ya rataye hoto ko na waye, ko na shugaban kasa, ko na malaminka, ko na shehinka, ko na waliyinka, ko na ɗanka, ko na babanka, ko ma nawa, in dai a rataye yake, in dai guri akwai hoto a makale, to tabbas mala'ikar rahama baya shiga. Wannan shine hadarin liƙe hotuna da mutane suke ta, hoton yan ƙwallo, hoton wani kafiri. Allah dai sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi. La tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala aw sura. Wa inna ma yata'allamu al-insanu biwasitati al-malaki. Kuma ku sani dan adam fa yana samun ilimi ne ta hanyar mala'ika. Mala'ika yake ɗaukowa albarkar bai sama. To ka kore shi, ina za ka samu wani ilimi mai albarka? Gidanka akwai karnuka da ainihin wato in ba karen da Allah ya ba da dama ajiye shi ba, annabi ya ba da dama, karen gadi da ake zuwa gadin gona da shi da farauta. Wal akhlaqu zamimatu, munanan halaye abun zargi, tu'rafu fi kitabil akhlaq, ana iya gane su a cikin littafin al akhlaq. Wa kitabuna hadha la yahtamilu bayanaha. Wannan littafin namu, inji Imamu Zarnuji, Burhanuddin, Burhanul Islam, tilmizu sahibul hidaya, ya ce ba zai isa mu bayanin waɗannan munanan halaye ba, da ku koma cikin littafai na al-akhlaq. Wal yahtariz khususan an takabburi, lalle ɗalibi ya kamata ya nisanci girman kai, shine at-takabbur. Fama at-takabburi la yahsulu ilmu, tare da girman kai fa ba a samun ilimi. Fama at-takabburi, girman kai, ba a samun ilimi fa, la yahsulu ilm. Qila, ga yadda wani mawaƙi ya ce: الحرب العلم حرب للفتى المتعالي كالسيل حرب للمكان العالي. الحرب العلم, muna da al'ilmu, muna da harbu, muna da fata, muna da muta'ali. Kasaili harbun lil makanil ali. Idan an ce harbun, ana nufin adu, abokin gaba. Mana ilimi abokin gaba ne lil fatal muta'ali, ga matashi mai girman kai. Al'ilmu harbun lil fatal muta'ali, ana ganewa kuwa? Ilimi harbun ne, abokin gaba ne ga duk mutumin matashin da yake da girman kai. To ilimi abokin gabansa ne, zai yi ta neman ilimin, wallah bai samu ilimin ba. Menene girman kai? Batrul haqqi wa ghamtun nasi, kin gaskiya da rena mutane. Kin gaskiya da rena mutane shine girman kai. Duk wanda ga yana kin gaskiya kuma ya rena mutane, ana mai magana, to mutum ne mai girman kai ƙwarai. Kasaili harbun lil makanil ali, kaman ruwa, mamakon ruwa da yake gudu a sail, an gane ko? Sala ya silu sailan, ruwan da yake gudana shi ma abokin wuri mai tudu ne. Ruwan da yake gudu zai haura wuri mai tudu? Ha, ba zai haura ba. Duk ruwan da yake gudu yake hanya, in dai wuri mai tudu ne, tsallake shi yake. To haka kuma duk ɗalibin da ya zamanto mai girman kai, to baya samun ilimi. Al'ilmu harbun lil fatal muta'ali kasaili harbun lil makanil ali. To sai ce kuma me?
Fakam abdin yaqumu maqama hurrin wa kam hurrin yaqumu maqama abdi. Allah sa ana gane. Ina so a gane wasalin don mu samu sauƙi. Bijiddin ko? Bijiddin la bijaddi, jiddi jaddi. Na farko jid da kisra, na biyu jad, sai kuma na uku majdi. Bijiddin
Shi na farkon yana da ya'un.
Bijiddi la bijaddi, a wata nuskan bijiddin kawai. La bijaddi kullu majdi, fahal jaddun bila jiddun bi mujidi. Akwai majdin, akwai mujdi. Fakam abdin yaqumu maqama abdin, fakam abdin yaqumu maqama hurrin, wa kam hurrin yaqumu maqama abdi. To bari mu fassara su. Ilimi dai kun san shi ko? To harbun fa, a mun karanta harbun. Bijiddin na farko jid ana nufin wato duk wani abu kamar daula, kamar wani matsayi, an gane ko? La bijaddin, sai jad. Aljad na biyu ƙoƙari, himma, as-sa'i, al-juhd was-sa'yu. Na farko bi fatihil jim ko? Shine al-bukht wa daula suke cewa. Na biyu bi kasril jim, al-juhd wa sa'i, ƙoƙari. Kullu majdin, in an ce majd wato dukkan wani abu mai girma da falala. Fahal jaddun bila jiddin bi mujdi, shin za a iya samun wani abu mai matsayi girma bila jiddin ba tare da ƙoƙari ba? Bi mujdin za a iya samar da shi daga waje da ne shi kuma na mujdi za a iya samar da shi ijad. Bi jiddin la bi jaddi kullu majidin, fahal jaddun bila jiddin bi mujidi. Abin da yake so ya ce maka, duk abin da ka sani mai matsayi da daraja dole sai an neme shi da ƙoƙari, sai ka neme shi da ƙoƙari. Ba a taɓa samun wani matsayi da ƙoƙari ba ba tare da an yi jid ba. Sai ka ji balarabe yana ce biljid, an gane? Yawwa, biljid ma'ana da gaske da ƙoƙari ko? To duk wani abu mai matsayi to ilimi ne ake nufi. Bijiddin la bijaddi kullu majidi, fa hal jaddun bila jiddin bi mujidi. Fa kam abdin yaqumu maqama hurrin, nawa ne bawa, bawa ne amma zai tsaya a matsayin ɗa, kaji, saboda ya yi amfani, ya yi ƙoƙari, ya yi ilimi, shi fa bawa ne amma zai tsaya a matsayin ɗa. Wa kam hurrin yaqumu maqama abdi, kuma nawa ne ake samun ɗa sai ya tsaya kuma a matsayin bawa. Idan ɗa bai dage ba sai ya zama bawa. Faslun fil jiddi wal muwazabati wal himma. To yanzu kaga zai fassara mana wannan jidd din, ƙoƙari. Malam ya ce thumma la budda min al jiddi wal muwazabati, babu makawa dole ayi ƙoƙari ayi lazimta muwazaba. Kai fulan laysa muwaziban, ai wani ba mai dagewa ba ne, an gane ko? Wal mulazamati li talabil ilmi, da kuma lazimtan ɗalibi wato neman ilimi.
Labudda min aljiddi wal muwazabati wal mulazamati li talabi al ilm. Shi yasa dan ay muwazaba a lazimta, sai Allah yake cewa wa ilaihi al-isharatu fil qur'ani bi qawlihi wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama al muhsinin. Wanda suka yi ƙoƙari a cikin al'amuran mu, to za mu shirya da su hanyoyin mu. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama al muhsinin, cikin Ankabut. Da faɗin Allah, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa, ya kai Yahya ka riƙi littafi da ƙarfi, da gaske kenan. Wa qad qila man talaba shay'an wajadda wajada. Kun ji, man talaba shay'an, duk wanda ya nemi wani abu, wajadda, yayi ƙoƙari, wajada, to zai same shi. Wa man qara albaba walajja walaja, wanda ya kwankwasa ƙofa, walajja, yayi walajja, me walajja? Yayi ƙoƙarin shiga, daga wuluj ne. Bismillah walajna wa bismillah kharajna. Man qara'a, qara'a kwankwasa, alqari'a mai kwankwasa, mal qari'a menene mai kwankwasa? Wa ma adraka mal qari'a. Da ka man qara'a albaba walajja, ya kuma aqdama fihi kenan, yayi ƙoƙarin ya shiga, walaja zai shiga. Amma wanda ya kwankwasa ƙofa bai yi ƙoƙarin ya shiga ba, zai shiga? Ba zai shiga ba. Wakila bi qadri ma tatamanna tata'anna tanalu ma tamanna. Bi qadri ma tata'anna, iya gwargwadon wato wahalar da ka sha, mu'anati ne ake nufi. Bi qadri ma tata'anna daga mu'anati. Kun san mu'anati shine wahala ko? Yau ai ya sha wahala. Tata'anna daga al'ana ne. Tanalu ma tamanna, da shine zaka samu abin da kake buri. Wakila yahtaju fi ta'allumi wa tafaqquhi ila aljiddi salasatun. A wajen neman ilimi da sanin addini sai an buƙaci abubuwa guda uku. Almuta'allimu wal ustazu wal adabu. Dole a samu wato mai neman ilimin, wal ustazu a samu malami, wal adabu kuma, wal abu kai a samu uba, sorry. Dole ne in dai za a yi karatu sai an samu mai ɗalibi, malami, uba, kowanne kuma da aikinsa. In kana, malam ya ce in akwai uban, fil ahya'i, a raye. Ya ce ga wani malami ya sanar da ni wannan waƙa, wa anshadani الشيخ الإمام الأستاذ سديد الدين الشيرازي رحمه الله تعالى ko rahmatullahi alaihi lil Imam Shafi'i, abin da Imam Shafi'i ya ce. To ku ji abin da magana, ku ji waƙar. Aljiddu yudni kulla amrin shasi'in wal jiddu yaftahu kulla babin mughlaqi. Aljiddu yudni kulla amrin shasi'in. Kar ku manta muna magana ne akan aljiddu wal muwazaba. Imamu Shafi'i ya ce ƙoƙari yana matso da dukkan wani abun da yake shasi', ba'id. Aljiddu yudni kulla amrin shasi'in, ƙoƙari shi ke matso da duk abin da yake na nesa. Waljiddu yaftahu kulla babin mughlaqi, ƙoƙari shi ke buɗe dukkan wata ƙofa rufaffiya. Ƙofa tana rufe, ƙoƙari sai ya buɗe ta. Wa ahaqqu khalqillahi bil hammi mru'un, wa ahaqqu khalqillahi bil hammi mru'un ذو همة يبلى بعيش ضيق، ذو همة يبلى بعيش ضيق. وأحق خلق الله بالأهم امرؤ ذو همة يبلى بعيش ضيق.
Malam ya ce wanda ya fi cancanta a cikin halittar Allah, wa a haƙƙu khalqillahi, ko wanda ya fi alyaqu makhluqun lillahi kenan, wanda ya fi dacewa bilhammi, wato ya shiga damuwa, an gane ko? A shiga damuwa akan abin da ya shiga. Wa haqqu khalqillahi bil hammi mru'un zu himmatin, mutumin da ya fi dacewa a shiga damuwa akan lamarinsa shine mutumin da mai himma ne, amma kuma yubla bi aishin dayyiqi, aka jarrabe shi da rayuwa mai kunci. Malam, ba daɗi. Mutum shine imru'un, rajul kenan, zu himmatin, mai himma, yubla, aka jarrabe shi, mubtala bi aishin dayyiqin, ya zamanto yana rayuwa mai kunci, kuncin rayuwa, kuncin neman abin da zai ci, kuncin abin da zai saka. Wannan ya kamata a taya shi bakin ciki, a mai damuwa. Aljiddu yubni kulla amrin shasi'in, haddace, waljiddu yaftahu kulla babin mughlaqi, wa ahaqqu khalqillahi bil hammi mru'un ذو همة يبلى بعيش ضيق. سيتي ومن الدليل على القضاء وحكمه، ومن الدليل على القضاء وحكمه بؤس اللبيب وطيب، بؤس اللبيب وطيب عيش الأحمق، بؤس اللبيب وطيب عيش الأحمق. ومن الدليل على القضاء وحكمه، yana daga cikin dalili akan alqada, wato qada'ullah yake nufi, hukuncin Allah, wa hukumihi, da abinda Allah ya hukunta da kuma abinda ya kaddara da abinda ya hukunta, duk ana fassara a Hausa. Busul labibi, wato mutumin da yake mai hankali, mutumin ƙwarai, ya shiga cikin kunci da matsi, shine bu'us, ya shiga cikin shidda, ya shiga cikin faqr. Kana ganewa? Wa min ad-dalili ala al-qada'i wa hukmihi, yana daga cikin dalili alamar wato al-qada, abinda Allah ya kaddara mutum da hukuncin Allah, bu'usul labib, al-labibu mai hankali, mai addini, mai mutunci, ya shiga cikin bu'us. Mai bu'us? Matsi, talauci. Wa tibu aishil ahmaqi, amma kuma wanda yake wawa ne, ahmaq, ya zama yana rayuwa mai daɗi. Wancan kenan tibul aish shine kishiyar bu'us. Tibul aish shine kishiyar mai bu'us. الجد يبني كل أمر شاسئ، والجد يفتح كل باب مغلق، وأحق خلق الله بالهم امرؤ ذو همة يبلى بعيش ضيق. ومن الدليل على القضاء وحكمه بؤس اللبيب وطيب عيش الأحمق، لكن من رزق الهجا حرم الغنى، ضدان يفترقان أي تفرق، لكن من رزق الهجا حرم الغنى، لكن من رزق الهجا حرم الغنى، ضدان يفترقان أي تفرق. Sai malam ya ce sai dai da yawa wanda aka azurta shi da hankali, sai kuma kaga bayi da wadata. Ya samu hankali, ya samu ilimi, to amma kuma sai kaga an haramta mai wadata. To amma malamai suna cewa wannan misalin da malam ya kawo, lakin man ruziqal hija hurimal ghina, laysa ala itlaqihi, ba haka yake ba. Da yawa akwai waɗanda zaka ga suna da hankalin kuma suna da arziki. Haka ne ko ba haka bane? A cikin sahabbai akwai agniya, masu kuɗi, kaga masu hankali ne, ruziqu bil hija wal ghina. Kuma da haka maganan lakin man ruziqal hija hurimal ghina, kar ai hukunci da shi cewa duk wanda Allah ba shi hankali to sai ga kuma yana cikin talauci, ba haka bane. Laysa ala itlaqi, wasu ne. Cikin tabi'ai ma akwai masu kuɗi da hali, malamai ma da yawa akwai wanda suna da arziki, suna ba da zakka. Malam ce ziddani yaftariqani ay tafarruqin, kishiyoyi ne guda biyu suna rabuwa haƙiƙanin rabuwa.
Ya sake cewa wa unshittu, an rera min waƙa, an karantar da ni a waƙe, li ghairihi, ga wani malamin ba wancan ba kenan, an gane ko? Yawwa, ai li ghairi Shafi'i, ba Shafi'i ba. Malam ya ce me? Tamannaita an tumsi faqihan munaziran bi ghairi ana'in wal jununu fununu وليس اكتساب المال ذو وليس اكتساب المال دون مشقة تحملها فالعلم كيف يكون. Ko ya kare ne? Tamannaita an tumsi faqihan munaziran bighairi ana'in wal jununu fununu وليس اكتساب المال دون مشقة تحملها فالعلم كيف يكون. Abin da yake cewa tamannaita an tumsi faqihan munaziran, tamannaita kayi burin ka yi yammaci ka zama babban malamin fiqhu, munaziran mai bincike shine munaziran. Burinka ka zama babban malami, ka gane? Kullum burinka ka zama babban malami munaziran, faqihan munazir mubahis, babban malami mai bincike na karatu, bi ghairi ana'in, kuma wai ba wata wahala. An gane bi ghairi ana, ba wahala. Ya za a yi ka zama babban malami bi ghairi ana'in, babu wahala? Wal jununu fununu, to hauka ma dai fanni fanni ce, lalle kai kan ma wani mahaukaci ne layin ka guda. Ma'ana kamar ka ce ai wannan hauka ne ma ka ce wai za ka zama babban malami masanin addini kuma faƙihi sannan ba wahala. Tamannaita an tumsi faqihan munaziran bi ghairi ana'in wal jununu fununu وليس اكتساب المال دون مشقة. Ai ba a neman dukiya ba a sha wahala ba ko? Akwai wanda ya taɓa zuwa ya nemi kuɗi ba wahala? Tahammaluha, ka ɗauka ka yadda cewa lalle za ka nemi kuɗi da wahala. An gane ko? Wannan fi'ili ne mudari'i ne min babin tafa'ul, kuma ya kashi a sigal mukhataba al-mukhatib. Fal ilmu kaifa yakunu, to ilimi ya zai kasance ba wahala? Bai zai yi ba. Ka yadda dukiyar duniya za ka same ta da wahala. Fal ilmu kaifa yakunu, to ya ilimi zai zamanto? Abu Tayyib yake cewa walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Walam ara fi uyubin nasi aiban, ban gani ba a cikin aibu aibu na mutane, duk cikin aibun mutane ba abin da na gani irin ka naqsil qadirina ala tamami, kamar wanda suke da iko su tawaya su kasa cika abin da ya kamata su yi. Kana da dama, kana da ƙwaƙwalwa, amma ka ƙi ka je kai ilimi. Kana da lafiya, ka ƙi ka je kai karatu. Akwai aibun da ya fi wannan? Walam ara fi uyubin nasi aiban ka naqsil qadirina ala tamami. Wannan aibu ne. Wala budda li ɗalibi min saharin layali kama qala sha'iru. Ba makawa ɗalibi ya fa rinka wato saharin layali, ya rinka hana kansa bacci don karatu. Kun ji? Dole ne ɗalibi ya hana kansa bacci don karatu. Kana jin baccin nan sai ka haƙura. Tarawa kai bacci, yin bacci a ƙi a yi karatu masifa ce wallahi. Kuma shaidan ne yake kawo don ya hana mutum ya samu alheri. Bari ku ji abin da malam yake cewa. Yana ta kawo waƙoƙi. Daɗin wannan littafin na ta'alimi, mutum zai zama yana da lugha mai kyau. Waƙa akwai waƙoƙi da yawa, to lugar mutum za ta yi, za ta zai samu matana, zai samu ƙarfin lugha. Bi qadril kaddi tuktasabul ma'ali, kaji, bi qadril kaddi tuktasabul ma'ali, wa man talaba al-ula sahira layali, tarumu al-izza thumma tanamu laylan, Yaghusul bahra man talaba la'ali. Ana gani ko? Tarumul izza summa tanamu laylan. Abun mamaki. Yaghusul bahra man talaba la'ali. Uluwul ka'bi bil himamil awali. Uluwul ka'bi bil himamil awali. Wa izzul mar'i fi saharil layali. Wa izzul mar'i fi saharil layali. ومن رام الأولى من غير كد، ومن رام الأولى من غير كد، أضاع الأمر في طلب المحال، أضاع الأمر في طلب المحال. تركت النوم ربي في الليالي، تركت النوم ربي في الليالي، لأجل رضاك يا مولى الموالي، لأجل رضاك يا مولى الموالي. فوفقني إلى تحصيل علم، فوفقني إلى تحصيل علم، وبلغني إلى أقصى المعالي، وبلغني إلى أقصى المعالي. نعم كرنتا تاري. بقدر الكد تكتسب المعاني معالي. نعم.
الكد تكتسب المعالي.
ومن طلب الأولى سهر الليالي.
ومن طلب العلا سهر الليالي.
تروم العز ثم تنام ليلا.
تروم العز ثم تنام ليلا.
يغوص البحر من طلب اللآلي.
يغوص البحر من طلب اللآلي.
علو الكعب بالهمم العوالي.
علو الكعب بالهمم العوالي.
وعز المرء في سهر الليالي.
وعز المرء في سهر الليالي.
ومن رام العلا من غير كد.
ومن رام العلا من غير كد.
أضاع الأمر في طلب المحال.
أضاع العمر في طلب المحال.
تركت النوم ربي في الليالي.
ربي في الليالي.
لأجل رضاك يا مولى الموالي.
لأجل رضاك يا مولى الموالي.
فوفقني إلى تحصيل علم.
فوفقني إلى تحصيل علم.
وبلغني إلى أقصى المعالي.
وبلغني إلى أقصى المعالي.
Malam ya ce dole wala budda li talibi min saharin layali, ko ɗalibi dole ya rage bacci, ya hana kansa bacci. Kama ƙala sha'iru, kama yadda mawaƙi ya faɗa, bi qadril kaddi, a bisa gwargwadon wahala, shine kad. Alkaddu mashaqqa kenan. Mun gane alkaddu? Yawa, ya kaddu kaddan ana nufin mashaqqa. Tuksasabul ma'ali shine ake samun abubuwa maɗaukaka, matsayi maɗaukaka. Bi qadril kaddi tuktasabul ma'ali, a bisa gwargwadon wahalarka zaka samu matsayi maɗaukaki, shine ma'ali, daga ulu ne, ali. Allah sa ana gani. Faman talabal ula sahiran layali, duk wanda yake neman ɗaukaka to fa dole ya hana kansa bacci, shine saharu, sahiran layali, ya hana kansa ya bacci. Yanzu malam mutu yana neman kuɗi sai kwana a tsaye wallahi. Tarumul izza thumma tanamu laylan. Malam ya ce yanzu kai yanzu kana neman ɗaukaka kuma ka kwanta kana bacci. Ka ɗalibin ilimi ka kwana kana bacci ba karatu. Ba kana so ka ci jarabawa ba, me yasa ka hana kanka bacci? Ai saboda ka ci jarabawa ka samu takarda. Da haka dole ne in dai kana neman alquwa wal ghalaba a cikin ilimi, dole sai ka hana kanka bacci. Ya gusul bahra man talaba la'ali, duk wanda yake neman la'ali, jam'i ne na lu'lu'u. Wanda yake neman lu'lu'u zai kutsa ya shiga cikin kogi ya ta neman lu'lu'i. Ai man arada tahsil izza fil ulumi kenan, wanda yake neman ɗaukaka a cikin ilimi shi ma sai kutsa ya nemo ilimi, kamar yadda mai neman lu'ulu'i, al-la'ali, an gane la'ali ko? Shine mai lu'ulu'i. Duk wanda yake neman lu'ulu'i zai kutsa, ya gusu bi gawas, ya gusu ya khut fil bahari kenan. Duk mai neman lu'ulu'i zai afka ya shiga, ya gusu fil bahari don ya cire, ya stakhrijul la'ali. Al-ghaus. Uluwul ka'abi bil himamil awali, Uluwul ka'abi, ɗaukakan diddige, alka'ab diddige, amma abin da malami yake nufi a nan wato ɗaukakan matsayi. Uluwul ka'abi, uluwul ƙadari yake so ya ci, amma ya yi amfani da ka'ab yana nufin wato idan sawu, ba diddige ba kai, idan sawu nake son ci. Ɗaukakan idan sawu ana nufin ɗaukakan matsayi. Alka'ab ɗin asharaf wal majd kenan ake nufi. Bil himamil awali, ana samu ne da himmomi maɗaukaka. Wa izzul mar'i fi saharin layali, kuma ɗaukakan mutum yana tabbata ne idan ya hana kansa bacci. Duk wanda ya hana kansa bacci ya yi karatu, to in Allah ya sa da sai ya zama babba. Taraktun nauma rabbi fil layali, sai kama addu'a, yace ya Ubangiji na bar bacci, na tsallake. Wa izzul mar'i fi saharin layali ko wa man ramal ula min ghairi kaddin, duk wanda ya nemi ɗaukaka ba tare da kad ba. Me nace muku kad? Wahala. Duk wanda ya nemi ɗaukaka da ba tare da ya sha mashakka ba, ba ka yin kuɗi sai ka shiga mashakka, ba ka yin zama malami sai ka shiga mashakka, ba ka zama shaharar ɗan siyasa sai ka shiga mashakka. Kawai duk wani abu na rayuwa da ka sani mai matsayi sai an shiga mai alkaddu. Adaa al'umra fi talabil muhali, to ya lalata, adaa ya tozarta, lalata, tozarta shine adaa, ya tozarta rayuwarsa ne. Al'umra fi talabil muhali, yana neman wato almuhal. Me almuhal? Impossible, abinda bai zai taɓa yiwuwa ba, mustahil shine almuhal din ai. Kana ganewa? Tayyib. Wa man rama al'ula min ghairi kaddin adaa al'umra fi talab almuhali taraktu an-nawma rabbi fi layali. Ya kama addu'a zai rufe baitin. Ya Ubangiji na bar bacci a cikin kwanaki, li ajli ridaka ya maulal mawali, dan ina neman yardarka ne ya kai maulal mawali. Fa waffiqni ila tahsili ilmin, Allah ka datar da ni wajen samun ilimi. Tahsil samu, tahsil, tahsilul ilmi, samun ilimi. Wa ballighni ila aqsal ma'ali, ka isar da ni zuwa ga ƙarshe na ɗaukaka. An gane ko? Ƙarshen ɗaukaka. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.